To fa wata sabuwa yanzu-yanzu wata budurwa 'yar jihar Sokoto ta fito ta koka irin halin da 'yan mata suke shiga a wannan jihar Sokoto da kuma samari. Inda ta ce lallai ya kamata shugabanni su shigo wannan matsalolin da suke damun su a jihar Sokoto. Inda ta ce 'yan mata ne ga su nan burjik, ga kuma zawarawa burjik, wanda duk suna buƙatan aure amma kuma mazajen sun yi wuya. Inda ta ce yanzu idan saurayi ya ce zai aure ya kama haya, aƙalla guri mara kyau shine ake badawa miliyan 1. Inda ta ce daga miliyan 2, miliyan 3 in dai guri mai kyau ne haka ake bada haya. Inda ta ce lallai ga sadaki ya riga ya yi tsada. Ta ce lallai aƙalla dukiyan aure da sadaki yakan kai 500,000. Inda ta ce gaskiya babu yadda za a yi samari su iya biyan wannan sadaki. Ta ce ita fa yanzu a jihar Sokoto ko da ganin ta yi mata sun kama karuwanci lallai ba za ta taɓa damuwa ba, saboda ta riga ta san irin matsalolin da suke ciki. Duk da dai ita wannan budurwa wannan kiraye-kiraye da ta yi lallai ba ta ware kowa ba, masu kuɗi ne a'a shugabannin ƙasar nan ne, duk wanda fa ya gana da ikon da zai taimaki waɗannan matasa domin su samu aikin da za su ci gaba da yi, to lallai fa ana buƙatar ya zo jihar Sokoto ya taimaka musu. Sai dai kamar yadda wannan budurwa ta fito ta yi bayani, ana ganin na jihar su ne ya riga ya fito fili, domin akwai jihohi da dama inda ake ganin suna fuskantar irin wannan matsala, ko a ce ko a wata jiha ma za a iya samun irin waɗannan matsaloli. Sai dai ko da wani lokaci duk wanda ya fito ya magana akan abu, to kaga nashi aka sani kuma akan nashi za a yi magana. Kamar yadda Hausawa suke cewa lalle in dambu ya yawa bai jin mai, to wannan maganar gaskiya ne. Domin dai irin wannan koke-koke kullum ranar duniya idan kana bibiyan kafafen sada zumunta ko gidajen rediyo ko gidajen talabijin, za ka ga irin wannan koke-koke ga su nan kala-kala sun fi dubu. Sai ka rasa shin wanne ne ma za ka ɗauka a cikin irin wannan koke-koke da mutane suke yi. Matsaloli ne ga su nan burjik wanda kwata-kwata ba su da iyaka. To kaga kuwa ya kamata lallai a tsaya a duba irin wannan koke-koke da mutane suke yi ko da wane lokaci. Irin waɗannan abubuwan a yanzu in dai shugabanni suka ce lallai duk za su bi ta nasu, to lallai ba su taɓa samun dama su aikin da suke so su yi wa mutane ba. Duk da dai a wasu jihohi musamman jihar Kano akan samu ita gwamnati da kanta inda take tara zawarawa da dama wanda ake musu auren gata kamar yadda ake cewa, inda kuma wasu sukan fito su soki wannan aure, suke ganin haka fa ba auren gata ne ba. Abin da ya fi kamata a yi shine waɗannan mutane a nema musu sana'ar da za su yi ko da wani lokaci, lallai ya fi a musu wannan aure. Duk da dai dama duk irin wanda ake ma wannan auren gatan lallai suna da wani sana'a, ƙananan sana'a wacce dai ko da ba za ta ɗauki nauyinsu gaba ɗaya ba. To amma dai in son samu ne lallai a ce an bunƙasa wa mutum jari ya fi a ce an ba shi aure, tunda kowa san ɗawainiya ce ta yau da gobe wacce kuma za ka ci gaba da yin ta in dai aka riga aka shige ta, to lallai ba za a taɓa yankewa ba har sai ka mutu ka bar duniya. Kuma ka kamar yadda Hausawa suke cewa yau da gobe sai Allah, duk yadda ka kai ga ƙoƙarinka watan wata rana za ka iya gazawa. Sai dai irin wannan kiraye-kiraye da wannan budurwa ta fito ta yi, irinsa ne aka samu wata takwaranta a kwanakin baya ta fito ta yi, wadda ake kira da Hamdiya Sidi Sharifai, inda ta fito ƙuru-ƙuru a wannan lokaci ta kira ga gwamnatin Sokoto, sannan ta kira ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Amma sanadiyar wannan kiraye-kiraye da ta yi sai cibi ya zama ƙari, inda take yanke gwamnan Sokoto ya sa DSS suka je suka kama wannan budurwa, inda aka ci mutuncinta, wanda sanadiyar haka aka hana ta fito ta buɗe kafafen sada zumunta ga baki ɗaya, wanda dai yanzu haka kwata-kwata an daina ganinta a kafafen sada zumunta. Gwamnatin Sokoto ta haramta mata, wanda ma abin da ya sa fa aka ɗan samu sauƙi saboda hukumomi na kare ɗan haƙƙin ɗan adam da suka shiga wannan rikici a wancan lokaci, amma da tuni wannan yarinyar an halaka ta. To sai dai duk irin wancan abin da gwamnan Sokoto yake yi, kowa yana ganin sa aikin banza, kuma ba abu ne wanda ya dace ba.
Kuma yana ɗaya da daidai da raƙumi ya shanye ruwan 'yan kaji, domin dama mutumin da aka ce ka riga ka fi ƙarfinsa, ko kana da mulki ko baka da mulki hannunka, amma kuma sannan a matsayinka na gwamna wanda kuma ka riga ka yi rantsuwa cewa lallai kai ne za ka kula da al'umman jihar nan, sannan kuma za kula da dukiyoyinsu, sannan kuma an zo an yi musu ɓarna, sun fito sun kawo maka koke, maimakon lallai ka tsaya ka ji kokensu kuma ka san ta ina ne za a ɓullo ma wannan al'amari, amma sai abin ya zamanto ba haka ba, sai ka yi amfani da damar da kake da shi na mulki, kuma sannan wanda ya fito ya kama wannan koke ka ci mutuncinsa. Wanda kuma idan lokacin zaɓe ya yi, da kuturu da makaho da gurgu da mai ƙafa, kowane kalan mutum ne ana buƙatar ya zo ya yi zaɓe in dai har ya kai shekaru 18. To amma kuma abin da zai baka matsala shine wai kuma in ka zo ka ba da shawara, shi kuma sai ya zama matsala a gare ka. A ƙarshe sai ga an turo DSS sun kama ka sun wulaƙanta ka. Gashi dai duk wani abu da zaka ji mutane sun fito sun faɗa a kafafen sada zumunta, wannan maganar gaskiya ne. Idan kuma ka je kai bincike, za ka tabbatar lalle haka ta faru. Wanda kuma ita yanzu wannan budurwa nata ne ya fito fili, domin yanzu akwai garurruka da dama wanda suke cikin irin waɗannan matsaloli, kuma su sun yi haƙuri ne ba su fito suka kokonta a kafafen sada zumunta ba. Wanda kuma idan da ce yanzu gwamnati za ta ba da dama duk mai irin wannan matsalan ya fito ya faɗa, to za a ga dubban al'umma ne wanda suke cikin irin wannan matsala. Kuma da dama abin da ke ƙara cutar mutanenmu na arewacin Najeriya shine kwata-kwata mutane yanzu ba su da amana. Irin masu kuɗin da muke da su a arewacin Najeriya, idan na ce talakawa mu suna da amana 100%, duk wanda ka ɗauke shi ka ba shi aikin yi, lallai ba zai ha'ince ka ba, zai riƙe maka gaskiya. To da duk halin da muka shiga ciki yanzu za mu fita cikin sauƙi ba tare da mun sha wahala ba. To amma matsalar 'yan arewacin Najeriya shine da ka ɗauko mutum daga cikin rana ka dawo da shi inuwa, to Allah Allah yake fa ya tura ka. Duk abin da za ka yi mai ko ba zai taɓa gani ba, kullum zai dinga maka ƙorafi ne. Kai wani ma a ƙarshe in ya samu dama sai ka ga shi ya sanadiyar kashe ka domin ya hau kan wannan dukiya. Abin da mutanen mu suke fama da shi kenan. Shi yasa kake gani ko manya-manyan masu kuɗin mu na nan arewacin Najeriya za ka ga suna da ɗumbin dukiya, amma ba su cika barinta a arewacin Najeriya ba, ko dai suka kudanci cikin arna, sai ka ji an ce lalle arna ma sun fi riƙon amana, ko kuma mutum ya kwashe dukiyarsa ya kai ta ƙasashen waje can ya buɗe ma arna inda za su ci gaba da amfanar ta. Amma nan kuma arewacin Najeriya kaga kwata-kwata ya yi watsi da mu, wanda kuma ba wani abu ne ya jawo mana ba, irin halayen mu lallai shine ya jawo mana. Tunda da dama yanzu za ka ga mutane an ɗauke su aiki a kamfani, amma sun dinga cin amana mai wannan kamfani. A ƙarshe menene? Sai ga sai an kore su. Kuma abin da zai baka haushi, daga kan shi talaka hatta jami'an tsaro, duka haka harkokin nan haka suke tafiya. Wanda kuma kowa ya san cewar fa in an kama shi da irin wannan cin amana fa, doka fa za ta yi aiki a kansa. Amma kuma sai ya magadau ya nuna cewa lallai yana da wani wayo da zai iya yin ha'inci, asirinsa bai tonu ba. Kuma irin wannan wayan banzan ko da wani lokaci dalilin haka yake ja mutane su dinga aikata aikin laifi, wanda kuma daga baya sai su zo su yi da sanin lallai ba su aikata wannan laifi ba. Amma kamar yadda malaman addini suke faɗa, ko da wani lokaci ka riƙe gaskiya, to za a ishe ka ka zauna lafiya, kuma zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki ko da wani lokaci. To amma ba kowa da ya fahimci haka ba, sai wanda ya riga ya shiga matsala sannan yake fahimtar cewa lallai zaman lafiya ta fi zama ɗan sarki. Yanzu ku duba ku gani wannan harka ta garkuwa da mutane a arewacin Najeriya, tunda mutanen mu suka shiga suka fara yin ta, sai ka ga da wanda suke da bindiga hannunsu da wanda ma ba su da bindiga, sai ka ga sun samu guri sun laɓe, lalle sun ɗauki yaro sun ce lalle a ɗauki kuɗin fansa a ɗauko a kamo musu. Wanda kuma a ƙarshe wani lokaci da an yi tracking ɗinsu sai a gane cewa ba ma 'yan bindiga ne ba, a'a, mutanen na cikin anguwa suke garkuwa da wayannan wanda aka yi garkuwa da shi. Wanda kuma a ƙarshe sai ga an kama su. Wanda kuma da dama an sha samu sai ga mutum saboda tsabar ha'inci ya yi garkuwa da kansa, idan ya fahimci cewa lalle iyayensa masu kuɗi ne, domin su ɗauko kuɗi a bashi haka kurun. A ƙarshe sai ga an kama mutum, wanda kuma duk wanda aka kama shi da irin wannan laifi, da asalin shi mai laifin da shi wanda aka kama yanzu, duka hukunci ɗaya ake musu. To amma mutanen kwata-kwata ba su gane haka, lallai sai sun shiga hannu. Kuma wannan ba ƙaramar ha'inci kai ne ba, domin duk wanda ya kuskura lallai haka har iyayen shi suka gane cewa lalle shi mai maha'inci ne, to lalle shi kanshi kaga ba za su taɓa yarda da shi ba, ko ba za su taɓa zama wuri ɗaya da shi ba.
Amma ko da wani lokaci abin da ya fi shine ka tashi tsaye kawai ka nemi na kanka. Kar ka ce za ka dogara da samun wani, kar ka ce za ka dogara da samun iyayenka, domin lallai dogaro da abin wani ba ƙaramar wahala yake jawowa ba. Kamar yadda Hausawa suke cewa, duk wanda ya kuskura ya hau motar kwaɗayi zai sauka tashar wulaƙanci. To wannan magana gaskiya ne, amma idan ka tashi tsaye kawai ka nemi na kanka, to ni ina ganin haka zai fi maka, kuma za ka fi samun sauƙi kai kanka a rayuwarka. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Wallahi 'yan matan Sokoto muna cikin bala'i. Yanzu an kai limit inda in ga yarinya na karuwanci, wallahi tallahi ba ni ganin lehinta. Wallahi ba ni ganin lehinta. Kaga mace ta shekara 30 tana so ta yi aure, ga miji Allah ya kawo ta samu. Mahallin da za a sa ta cikin garin Sokoto babu shi. Haya gida yanzu miliyan 2, miliyan 2.5, miliyan 3. Wanga wani irin bala'i na da tashin kiyama. Gida mai kyau cikin jihar Sokoto a kama miki haya, baki samun gidan miliyan 1 mai kyau. In ko kin ka samu gidan miliyan 1, to ba location mai kyau ba, tsohon wuri na. Wanga wani irin tashin kiyama. Wallahi wallahi manyan muku karkato hankalinku ya dawo kan wanga lamari da ake ciki. Wallahi gwamnati ki shigo daga cikin wagga magana. Na rantse da Allah, in ba a yi hattara ba, duk yadda a Sokoto sai ta zama karuwa. Wallahi in ba a yi hattara ba, duk budurwar da a Sokoto sai ta zama karuwa. Mata sun cika, mata suna so su yi aure, babu inda za a sa su. Namiji ya yi buga-buga, sadaki ya yi tsada. Namiji ya buga ya buga ya dan nema sadaki ne ya zo ya biya. Yanzu sadaki sai ki ji ana magana 300, 400, 500, ɗiyar talakawa. Ya yi buga-buga ya kawo, yanzu maganar lehe. Akwati wagga in namiji na son ya siya akwatin ƙwarai sai ya kai ga 150. Ka sai akwati nawa turmin atanwa? Yo ya karama atanwa wagga karama sosai, karama karama 10,000 cigambe take, karama wagga karama cigambe ta Kano 10,000 take. Wanga wani irin tashin kiyama ne. Wallahi manyan mu 'yan siyasa mu ku shigo daga cikin lamarin ga. Mata sun kai mata Sokoto suna buƙatar aure, a ce babu mahalli. Ya kamata hankalinku ya karkato. Kaga saurayi yana son ya yi aure, bai da inda zai sa mace. In ya ce ya yi gina, bai da abin da zai iya yin gina. Nawa buhun siminti? Kaga yanzu in ma'aikaci ya yi ni yini wa 8,000, 9,000, 10,000 haka aka biyan lebara. Ina ka ga zarafin da zaka ɗauka? Ba lebara guda aka ɗauka ya yi gini ba. Nawa tihon yashi? Wallahi shugabanninmu ku shigo daga ciki. Yo a ɗauki gida ƙungurungun a baka a ce kai wayarin ɗin gidan nan ɗaya, an tona maka asiri. Dan sai ka ji ana magana miliyan 2, miliyan 3 in ƙaramin gida na. Wallahi jihar Sokoto ya kamata a dube mu, muna cikin tashin hankali. Kalle muku gani, mun cika bulbul, mun kai mata, amma aure ya zama bala'i. Duk wanda zai taho yana son ki, in yayi buga-buga ta ya ciyo bashi, yayi mi ya haɗa sadaki, to ina zai sa ki? Ina zai sa ki? Cikin gidansu rakuɓe na suke, kila ɗakin su na samartaka sun kai su 10 ko su shida cikin ɗaki guda. Mama ta kila ɗan rakuɓe na take cikin ɗaki sai yar baranda. Ina za a sa ki? Al'amarin gado da kuka tunanin wucewa ta ya wuce nan. Yo a sa ka neman gidan haya Sakkwato, na rantse da Allah an tona maka asiri in dai baka da kuɗi, saboda za ku yi kusan
Assalamu alaikum. Wato ƙasar Venezuela ta zama ƙasa mai shugaba huɗu. Akwai shi Nicolas Maduro wanda America ta kutse ta zo ta ɗauke shi, a inda wato ina so in ƙara wato ƙarin bayani a nan. Wato kutse da ta yi ba ƙaramin barna aka yi ba a ƙasar Venezuela. A Caracas an kashe bodyguard ɗin shi wannan shugaban ƙasa, inda suka tsaya tsayin daka don wajen kare shi. Ministan tsaro na ƙasar Venezuela ya fito ya jawabi, gaba ɗaya kusan bodyguard ɗinsa wajen su 24 an kashe su. Sannan akwai kuma wasu wanda aka ya ɗauko haya wanda suna gadin wato fadan shugaban ƙasa daga Cuba, su 32, su ma duk an kashe su. Ba da bayan wasu sojojinsu da aka kashe, ba da wato ba ƙaramin gumurzu aka yi ba da su, a inda ake cewa wai sun kasa kare shi, an shigo an yi waye, ai sai da aka gumurzu. Defense minister ya fito ya magana, a shi kan shi Donald Trump ya magana. Su kansu akwai sojojin America wanda suka mutu, amma ba za a faɗa ba. Sannan akwai jirgin su wanda aka bata, wanda ke shi Donald Trump ya faɗi wannan, ya ce an raunata wasu sojojinsa, sannan wani jirgin su sun samu matsala. To.
To amma ba a emphasizing akan wannan ba. Sannan ga so ya zama kenan ba ƙaramin gumurzu aka ba sosai, an tafi da jirage 150. So wannan kenan. To a wannan ita Venezuela an kace Talata, wanda yake yanzu haka shugabanni guda huɗu ne suke kirari. Shi kai shi wanda aka tafi da shi, Nicolas Maduro, ya ce har yanzu shine shugaban ƙasar Venezuela, ya faɗa a kotu, ya kuma ce bai laifin komi ba. Sannan akwai mataimakiyarsa da aka rantsar da ita kwanan nan, ita ce. Sannan akwai abokin hamayyar Nicolas Maduro wanda suka yi zaɓe da shi last, wato Edmundo Gonzalez, shi kuma ya tafi gudun hijira saboda ya ce shi ya ci wancan zaɓe, aka murɗe mashi, Nicolas Maduro sai murɗe mai, saboda haka tunda ba Nicolas Maduro shi zai zaɓa karɓa. Akwai kuma wannan wanda aka bata lambar yabo, wato Maria Machado, ita kuma ta ce a dalilin gwagwarmaya wajen kama karyan shi Nicolas Maduro aka bata wannan lambar yabo, wanda kwantuna da Donald Trump za a ba, wanda ba a bashi ba. Wanda ke mun ga irin martani da Donald Trump ya mayar a lokacin da 'yan jarida suke tambayan shi, to yanzu kun ɗauke Nicolas Maduro, waye zai riƙe, wato ko za a ba wannan wato Maria Machado wanda suka yi takarar lambar yabo? Da ya ce a'a, mace ce mai kirki amma kuma ba za ta iya riƙe Venezuela, wanda ana tunanin ita za a bada, wanda ke mun san shi Donald Trump yana da issue da ita. Na farko an bata lambar yabo an ki bashi. Na biyu, abinda kawai ta ce ta dedicate wannan lambar yabo gare shi, wanda yake yana tunanin za ta bar mashi wannan lambar yabo, so yana da issue da ita. To amma bisa dukkan da alamu su ita America interest ɗinta akan mataimakiyar ce, wato ita Delcy Rodriguez. Mun ga inda ta fara maganganu tana cewa ba za ta yadda ba, kaza kaza, a dawo da kaza, a dawo kaza. Amma daga baya bayan rantsar da ita sai muka ga kuma salo ya canza, kalamanta ya canza, inda ta ce tana kira ga America a zuwa haɗa ƙarfi da ƙarfe, amma kada a masu kama karya, amma haɗa ƙarfi da ƙarfe a ga za a ciyar da Venezuela gaba, a yi cooperation. Duk mun ji abin da ta faɗa, wanda ke dama mun riga mun sani ita ce ake son ta hau kan mulkin. Wato mutane ba sa fahimtar siyasar duniya. Akwai wanta wanda kafin a yi wannan, a kawo wannan attack din, an gan shi a America da sauransu, wanda yake mun ga babatu maganganun da ta yi, ba wai wani abu da duk da dai jajirtacciya ce. Ta fito cikin gidan gwagwarmaya, babanta dan gwagwarmaya ne, guerrilla fighter ne, dan wato dan yaƙin sunkuru ne a lokacin da aka yi gwagwarmaya a Venezuela, wanda yake da dalilin haka akwai wani attack da suka kai, suka taɓa kaiwa har ya kashe wani ba Amurke, a inda aka shi prison, a prison ya mutu babanta shi ita Delcy ɗin. To ta gaji gwagwarmaya, sannan kuma ta tsaya behind Nicolas Maduro har zuwa ƙarshe, sannan kuma ita jajirtacciya ce. To amma kuma a yanzu haka ta fito ta fara kai suka ga Amurka, amma bayan an rantsar da ita sai ga abubuwa sun canza, wanda tana gayyata Amurka su shigo a zo a zauna a ga so already America ta riga ta ba su, ta bata a ka'idojin da take so inda tana so ta ci gaba da wannan mulki din, inda suka ce na farko ta takura wannan, ta daina sai da man fetur. Akwai wanda za su lissafa masu su daina sai da musu da man fetur su China, Rasha da sauransu, wanda yake ita America tana ikirarin ita ta gina wato matatan man fetur din Venezuela. Akwai yarjejeniya da aka yi da America tun 1920, wanda ita ta shigo da kamfanonin manta irin su Exxon Mobil, irin su Chevron, irin su Texas, irin su Texaco, irin su suka zo suka gina matatan mai da suke aka yi rattafa yarjejeniya a lokacin da ita kuma Venezuela daga ƙarshe ta zo ta cancel din wannan yarjejeniya din. America ta jawo shi, a inda ta ga kuma ta shigo da su a lokacin su Hugo Chavez ta nationalizing din waye, wato shi ogan Nicolas Maduro kenan. Wannan nationalization din da ta yi, wato ta maida wato harkar mai na ƙasar Venezuela ya zama na ƙasar Venezuela, ba zancen wani kamfani ko something like that. Wannan abu ya fusata America, inda har an tafi kotu, inda daga ba aka zo aka sasanta tsakanin Hugo Chavez da ita America, amma sasancin still ba su amince da shi ba. Daga baya, bayan Hugo Chavez ya mutu a 2013, shi Nicolas Maduro ya zo ya hau kan mulki, a inda ya zo ya cancel din wannan agreement din, ya daina hulɗa da su America, sannan ya shigo da ƙasar China da Russia da sauransu. Wannan abu ya fusata America, a inda za ku ji America kwanan nan ya shi Donald Trump ya kawo da wani Monroe Doctrine, wanda na yi muku video a kai, wani doctrine, wani yarjejeniya. Na ga muku duk super powers ɗin suna da wani yarjejeniyoyi da suke amfani da shi, wanda yake inda take cewa Venezuela bayan gidanta ne. Ta ya za a yi ita su mutanen Venezuela su bar wasu su zo su mamaye mata bayan gidanta? Shi take nufi da Venezuela bayan gidanta ne, kamar yadda shi ma Putin, wato na ƙasar Rasha kenan, inda ya ce Ukraine bayan gidansa ne. So akwai wani abu da suke cewa backyard, bayan gida, wato duk inda sashen inda suke kada wani ya kawo wargi a, kamar yadda ita Rasha bata so.
Ba ta son Ukraine ta shiga NATO ko ta samu nukiliya, a matsayin Ukraine bayan gidanta ne. Ita ma haka America take cewa. Shi za ku ga ai su din ba su yi magana ba, saboda sun san su akwai inda ita ma America ba ta isa ta je ta yi masa wargi a wurin ba. Shi yasa ita America take bin Rasha a hankali akan Ukraine, ba ta tursasa mata ba. So ita America tana amfani da wannan daman, tana ganin ga yadda suka taho da Venezuela, da kawaye ne, kaza kaza, su suka develop. Sannan kuma ga wannan abu da ya zo ya faru, suke ganin an shigo da China da Rasha, wanda yake su suka suna duk wannan abu akan a fatattaki Rasha da China ne. Kuma ya faɗa, ya gama ita wannan wanda aka rantsar da ita din ta fatattaki ta kadda ta hurɗin mai da su, duk akan wannan harkar ne. So wannan abin da ya kamata, wannan siyasar duniya su shi ake cewa oil politics, wato siyasar man fetur na duniya. Ya kamata a riƙa fahimtar wannan abu akan muradin man fetur na duniya, energy. Ba sa wasa da energy wannan super powers, wannan manyan ƙasashe ba sa wasa da energy. So shi yasa kuke ganin a wannan abu ya kunno kai gadan-gadan, wanda yake kuma mun ga abubuwa da suke ta faruwa. A ita America ta gindaya abubuwan da take so. Ita kuma mun ga bisa duka alamu ita wannan mataimakiyar da aka rantsar da ita za ta bi sau da kafa abin da America take so. Wannan abu ya zama clear, wannan abu ya zama aida ko da saninta aka yi wannan ko kuma a'a, an tirsasa mata, bayan da za ta yi, dole ta bi yadda take so, saboda sun ce idan bata bi ba, ta ga yadda aka yi wa oganta, su ma ita ma za a yi haka. To mun ga ta kawo, ta sassafo, ta yi waye waye da sauransu. To wannan duk salo ne a fatattaki China, a fatattaki Rasha daga wannan yanki, wanda yake wannan yana iya faruwa ita ma da America a duk wani yanki. Kowa yana so ya kare yankinsa, wanda yake za su tafi, za su yi amfani da duk wata dama don su kare yankunansu. To wannan abu da nake so mutane su fahimta kenan, wannan siyasar duniya, abin da ke faruwa kenan, wanda yake mutane ba sa ganewa, wanda yake ya kamata mutane su tsaya, su natsu, su fahimci yadda siyasar duniya take. Haka ne, babu aboki na dindindin, babu maki na dindindin, sai dai muradu na dindindin. Yadda haka siyasar, kuma kowa kare yankinsa yake. Kuma ita America za ta yi amfani da duk wani dama. Shi yasa ko ga ta yi wannan abubuwa din duk akan man fetur ne, akan kuma China ce take wurin, akan Rasha ta. To ka'idan da ta faɗa shine a fatattake su. To wannan abu shi ya kamata a fahimta.